Yana kai komo a wajen, neman zaren da zai sada sa da Baffa. Shiru ba labari. Ƙarshe dai sai da ya hau kan bishiya ya ɗaga wayar sama na ɗan lokaci kafin abin da yake nema ya samu. Magana ya shiga yi tamkar wanda ya tara bataliya guda, yake da burin kowa ya ji abin da yake faɗa.
Fuskarsa kawai za ka kalla ka tabbatar da cewar saƙon da yake son isarwa bai samu karɓuwa ba. Bai kai ga ƙara maganar ba daga can aka datsa wayar. Haka ya sauko ya nufi gida jiki ba ƙwari tare da tunanin yadda zai tunkari mai anguwa da zancen da kuma yadda mutanen gari za su tasa su a gaba. Turis ya ja ya tsaya lokacin da ya iso ƙofar gida. Take fuskarsa ta bayyanar da alamar mamaki. Hajiya da ke zaune a falo tana ta rarrashin Abulle da ta cire damuwa ta kuma saki jikinta. Wayar ta da ke gefenta akan kujera ya fara ruri. Ɗagawa ta ganin suna Alhaji ya sa ta yi murmushi. Ta latso koren madannin ta kara a kunnenta. To ga ni zuwa, amsar da ta bayar kenan ta miƙe. Tana tunanin me kuma ya dawo da Alhaji gida a wannan lokacin. Ƙarfe 11 na safe. Miƙewa ta tana faɗin, bari in je daɗin ku ne ya dawo, zan zo yau a bani labarin garin Mai Ludiya da mai anguwa. Tana wuce Abulle ta bi bayanta da harara don duk maganar da take yi ba fahimta take ba. Yare ɗaya ne kai a yanzu za ta iya ganewa, shine shirya ki tafi gida. Ga dukkan alama kuma ba su shirya hakan ba. Ki gudu kawai ba tare da kin tsaya ɗaukar jaka ba. Tana kaiwa nan ta miƙe ta nufi hanyar waje, cikin sa'a ko ta ga ba Ɗayyabu mai gadi a wajen. A hankali ta buɗe ƙaramar ƙofar da ke jikin gate ɗin ta fita. Tana fita kuwa ta sa gudu iya ƙarfinta. A tsaye ta same shi a falon rai ɓaci. Alhaji, lafiya kuwa? Ta tambaye sa lokacin da ta ƙarasa shigowa. Jiyowa ya kalle ta, ina yarinyar nan? Wacce? Libna Zainab? Au, yanzu na baro ta a falo. Ta shirya, yanzu Tukur zai zo ya mai da ita, ya je shan mai ne. Ido ta zaro ta ce, lafiya Alhaji? Ke da ki abin da na ce kawai.
Don Allah Alhaji, me ke faruwa ne? Ka sanar da ni mana, ta faɗa tana kallon fuskarsa. Zama yana girgiza kai cikin takaici sannan ya zauna. Da na ɗauka ina da iko da 'ya'yan Ila a matsayinsa na ɗan uwana, sai dai yau ya gwada min akasin hakan. Alhaji, ban fahimta ba fa, don Allah ka sanar da ni, me ke faruwa? Wai har ni Ilu zai kira ya ce in turo yarinyar nan gida? Zama ta tare da jin numfashi, a tunaninta ma wani gagarumin al'amari ne, sai dai sanin halin mijin nata na mai da ƙaramin abu ya zama babba ya sa ta ce, Alhaji, wannan ai ba abin tashin hankali da ɓacin rai ba ne. Shi yasa an ce tun farko a sanar da su zaman nata. Wani irin kallo ya watso mata mai cike da jin haushi. Wannan ne ba abin tashin hankali ba, ina yi mishi bayanin za ta zauna a nan ta yi karatu. Yana faɗa min an riga an sa mata rana, idan aka fasa hakan zai iya shafar kima da mutunci na gidanmu, saboda rashin wayewa irin na mutanenmu. Ki je ki sallame ta, ko ɗaurin auren ma ba zan je ba, ‘yarsa ce, yayi duk yadda ya so da ita. Ido ta zaro, a dai yi haƙuri, abu komai a hankali, ya kamata ka karɓi uzurinsa. Idan ya so sai ka je can ɗin ka yi masa bayani yadda zai fahimta. Idan ya so sai a samu shi mai anguwar ya janye batun auren, ina ga hakan zai fi. Ba inda za ni, ya faɗa yana ciro waya a aljihu. Danne-danne kafin ya kara a kunne, kana ina, abin da ya faɗa kenan. Ya ɗan tsaya jim kafin ya sake magana. Ka dawo kawai, an fasa zancen karatu, yanzu Tukur zai kai ta gida, ya katse wayar. Ya sa hannu a aljihu ya ciro kuɗi, ga 10,000 nan ki bata, idan za ku tafi sai in ba kuɗin da za a yi hidima da shi. Amma Alhaji, sai na ga kamar ka yi saurin yanke hukunci. Da dai an je can ɗin an yi musu bayani in dakata. Ba na son wani dogon zance, ke ma idan kin ga baki da ra'ayin zuwa sai ki zauna. Miƙewa ta yi ta bar falon gaba ɗaya don ta san yanzu sai ya dawo kanta. Sam bata ji daɗin yadda ya saurin yanke hukunci ba. Ɗaki ta nufa, manyan kwalaye ta ciro guda uku, ɗaya saitin kula mai huɗu, ɗaya kuma saitin kofuna da jug, ɗayan kuma saitin tukwane. Tana cikin jera su a cikin wani buhu, Afrin ya shigo. Hankali a tashe, Momi, wai da gaske Zainab tafiya za ta yi? Ɗagowa ta yi fuskarta da alamar rashin jin daɗin tafiyar nata ta ce, haka daɗin ku ya ce. Momi, to me yasa? Ka san shi ai. Da mai da ƙaramin abu ya zama babba, yanzu haka ya yi ma maganar babanku rashin fahimta ne, ya hau dokin zuciya. Zama ya a bakin gado, Daddy ho, me baban ya ce ne Momi? Nan ta labarta masa yadda aka yi, matsowa ya kusa da ita ya riƙo hannunta yana faɗin, Momi, dan Allah ki roƙe sa ya bar ta, idan ta koma tsohon nan za su aura mata. Kin ga kuma da ƙuruciyarta za a cutar da ita, dan Allah Momi. Ya ƙarasa maganar tamkar mai shirin yin kuka. Afrin, da da yadda zan yi in hana da na yi, sai dai babu. Alhaji ya riga ya turje, sai dai mu yi haƙuri, idan ya so ko gobe ne sai mu shirya mu tafi. Daga can mu roƙe su ko Allah zai sa su yarda. Allah ya sa. Manyan buhunhuna biyu aka sauke da kwandon kayan miya, tumatir biyu, tattasai biyu, attaruhu ɗaya da ƙaramin buhun albasa da jarkar manja a ƙofar gidan Ilu.
Ana gama saukewa sarkin fadar mai anguwa ya biya musu amalanke kuɗinsu suka juya. Ilu da ya yi mutuwar tsaye don mamaki ne ya sa ya saurin ƙarasawa wajen. Ganin sarkin fadar na neman ɗan aika zuwa cikin gidan. Yana isowa sarkin fada ya fara, ranka shi daɗe, kaga uban Abu, sarkin babban mutum, kaga zuriya masu rabo da babbar sa'a, mai anguwa aiko ni. Ya ce ga shinkafa a yi ta dafa ma jama'ar garin Mailudaya da maƙwabtanta, kowa ya shaida bikin da ba a taɓa yin irinsa ba, ba kuma za a taɓa yi ba. Gaba ɗaya Ilu ya rasa bakin magana domin bai san me zai ce ba a halin yanzu. Yana buƙatar kaɗaicewa don samun damar tunano mafita. Yaƙe ya yi wanda ya fi kuka ciwo. Hannu ya sa a aljihu ya ciro ₦1,000, gudan 500 sai gudan 200 sai gudan 100. Sauran duk gudan goma goma ne da 20 sai 50. Ga shi ka zo yau ban fita ba balle in ba da na goro. Ga wannan ba yawa, a yi haƙuri. Tukuici na musamman na zuwa da izinin Allah. Karɓa ya yi ya jujjuya su alamar sun yi kaɗan. Kafin ya cusa magoginsa a baki ya goge haƙoransa ya furzar da tukar kafin ya ce, "To ai shi kenan, tun da dai mai yawar na hanya. Ai ba damuwa, idan an shiga a gaida Gimbiya. Za ta ji." Cikin zaƙuwa ya amsa masa don ya zaƙu ya tafi. Yana tafiya ya nemo majiya ƙarfi suka taya shi kwasar kaya. Kafin ka ce mai zance ya zaga gari irin kayan abincin da mai anguwa ya tura gidansu Abulle. Fitowa ta daga maɓoyarta wanda ta ɓoye lokacin da ta hango motar Afrin ya shigo layin. Waige-waige ta shiga yi, daga bisani ta juya ta ci gaba da zuba sauri tamkar mai shirin tashi sama. Wani nannauyar ajiyar zuciya ta sauke lokacin da ta iso bakin titi. Kallon yadda ababen hawa ke kai kawo kawai take, ta rasa ta ina za ta fara tsaron abin hawa, ga jikinta da ke ta kaɗawa tamkar mazari. Momi, yanzu ina take? Kallon sa tai, tana falo ai tun na barta. Shigowa ta ban ganta ba, wataƙila ko dan ban kula ba ne. Bari in duba. Ta miƙe ya fita. Kai tsaye falon ya nufa, bai ganta ba ya nufi ɗaki, ba ta ciki sai jakarta da ke ajiye a tsakar ɗakin. Tunaninsa ne ya bashi tana ban ɗaki, mai yiwuwa tana wanka ne, hakan ya sanya ya koma ɗakin Momin suka ci gaba da tattaunawa yanda za su yi don ganin an fasa auren Abullen idan sun je gobe. Duk kayan da aka shigo da shi ɗaki ɗaya aka tara su, cikin sanyin jiki Ilu ke yin komai. Ganin mutane sun fara taruwa a gidan ne ya buƙaci da su keɓe a ɗakinsa da Inno don jin yadda suka yi. Malam, me ya faru ne? Duk na ga jikinka ya yi sanyi. Ba dai wani abin ne ya samu mutanen Jinjin ɗin ba? Inno ta tambaye sa lokacin da ta shigo ɗakin ta gan shi zaune a takure, fuskarsa kuma na bayyanar da alamar damuwa. Bari kawai yaya. Yaya ne ya ce Abulle ba za ta dawo ba, yanzu haka makaranta zai sa ta. Malam, auren fa? Na yi masa maganar sai dai ya ƙi ya saurare ni ya kuma karɓi uzurina. Ƙirjinta ta buga da hannayenta duka biyun tana mai kallon sa. Yaya kam nema yake ya ja mana abin magana a gari. Na ma rasa ta cewa ni kam yanzu malam me abin yi? Cikin yanayin damuwa ce, ni kaina ban san ta ina zan fara ba, ga kuma kaya da mai anguwa ya turo da shi. A yi amfani da shi wajen shagalin biki, ban san ta ina zan fara sanar da shi zancen yaya ba. Ban san da wani ido zan kalli jama'ar garin nan ba, ta dalilin hakan duk wani kima da daraja ta zuri'ar mu zai iya shafa. Dan numfashi ta ja. To malam, ko dai koma za ka yi ne ka gwada kiran ita Hajiyar ta lallaɓa yayar ya barta ta dawo. Miƙewa yana zura takalmar sa ƙafa yana faɗin, haka ma za a yi, bari in je yanzu. Ku ci gaba da shirye-shirye, kada ki nuna wani alama da mutane za su gane akwai matsala. To a dawo lafiya, Allah ya sa a dace. Amin, ya amsa ya fita. Ita ma ta koma suka ci gaba da aikin su. Ko kaɗan baya jin daɗin tallar yau, ba don kuɗin mota da yake son tarawa a yau gobe ya wuce gida ba da ba abin da zai sa ya fito. A haka yake bin tituna, idan ya ga lungu ya shiga, sai dai cikin da sauƙi. Gidan Alhajin da ya zubar ma shara ne ya faɗo masa. Cikin azama ya ɗau hanyar anguwar zuciyarsa cike da fatan samun nasara. Ina Zainab ɗin? Momi ta tambayi Afrin lokacin da ta fito. Ta gansa zaune a falo. Ban same ta a falo ba, na leka ɗakin ta bata ciki, ina tunanin wanka ta shiga. Ya ba ta amsa. Wani irin wanka ne haka har yanzu? Alhaji ya fara magana, ta shirya kafin Tukur ya mai da shi wajen aiki ya zo ya kai ta ya dawo. Ta yi maganar tana tafiya ɗakin don ganin irin wankar da Zainab ke yi, wanda ya hana ta fitowa har yanzu. Shi ma ɗakin Libna ya nufa, kwance ya same ta tana daddanna waya. Bayan ya shiga ne ya zauna kan kujerar, yau dai mutuniyarki za ta tafi ki huta. Ya faɗa yana dariya. Ɗagowa ta tana yi masa kallon rashin fahimta, wace mutuniya ta kuma? Zainab, tafiya kuma? Dadi ai ya ce za ta yi karatu a nan ko? Ba ɗazu ka fita duba makarantar da za a sa ta ba? Ta jero masa tambayoyin. Kallon ta ya ce, kin san Dadi ai abu kaɗan ke harzuƙa sa. Mai aka yi to? Nan ya faɗa mata abin da Momi ta faɗa masa. Karo na farko kenan da ta ji ba ta son tafiyar Abulle. Za ta je ta roƙi Dadi ko zai yi haƙuri ya je ya ba mai anguwa haƙuri ya haƙura da auren zuwa wani lokaci.
Ina kuma za ki je ki bar ni a zaune? Ya tambaye ta lokacin da ya ga ta ɗau hanyar fita daga ɗakin ba tare da ta yi masa magana ba. Zan samu Daddy ne, abin da ta ce kenan ta yi gaba ba tare da ta jira ta ji me zai ce ba. Keɓe baki ya ɗage kafaɗinsa a fili ya ce, "A dawo lafiya shalelan Daddy." Yana shirin miƙewa ne Momi ta shigo. Zainab fa ba ta ɗaki, na duba ban ɗaki ma ba ta nan. Cikin mamaki ya ce, ba ta ciki kuma? Ni da na ga ba ta ɗakin na yi zaton ban ɗaki ta shiga. Ba ta nan kam, zo ka duba ko tana kicin. Barin sanar ma Daddyn ku tana shiryawa. Ta juya shi ma ya fice zuwa kicin. Yana tsaye ya kara waya a kunnensa yana amsa wa Tukur da ya kira sa yana sanar masa ya iso ne ta shigo. Sauke wayar yayi ya kalle ta, mama na yaya aka yi? Ƙarasa kusa da shi ta riƙo hannayensa duk biyun ta ce, Daddy, don Allah kada ka bar Zainab ta. Cire hannunsa ɗaya yayi daga nata ya ɗaga mata alamar ta dakata ya sa ta katse zancenta ba tare da ta kai aya ba. Idan dai kan wannan zancen kika zo to na riga na rufe shafinsa, idan kuma da makasudin zuwan naki ki sanar da ni, zan koma wajen aiki ne. Girgiza kan da ta yi daidai da gangarowar hawaye daga idanuwanta. Kuka ko mama na, in dai zaki bi ta maza ki shirya ku tafi. Idan an yi bikin sai ku dawo. Yana kaiwa nan yayi waje dan bai so ta matsa masa, ya santa da naci. Cikin sanyin jiki ta bar falon zuwa waje, su Momi da ke ta neman Abulle. Duk wani saƙo da lungu na gidan sun bincika ba ita ba dalilinta. Har Ɗayyabu suka tambaya ko ta fita ya sanar da su bata fita ba. Ɗazu dai sun jima da ita a nan, daga bisani ta tashi ta koma ciki. Abu wasa wasa sai gashi yana neman zamewa gaske, suna tsaye cirko-cirko kamar zakaru da suka ƙoshi suna neman abokan gwabzawa ne a harabar gidan. Cikin tashin hankali kira ya shigo wayar Momi. Sunan da ta gani ne ya sa gabanta ya mummunar bugawa. Sau biyu tana tsinkewa ta ƙi ɗagawa, tunaninta idan ta ɗaga ya tambaye ta ‘yarsa ta ce masa me. Bata shirya wannan amsar ba a yanzu, domin bata san wani irin ruɗani za su shiga ba. Domin a yanzu ma ta san cikin ta suke, tunda har ta ga ƙanin mijin nata ya kira ta. Ya yi tsaki ya fa ƙirga, gashi dai wayar na ƙara amma an ƙi ɗagawa, tunaninsa kada dai ita ma Hajiyar irin amsar yayan nashi take son sanar da shi, tun daga alama ya nuna ya kira ta ta ƙi ɗagawa. Sakkowa ya daga kan bishiyar ya zube a ƙasa ya jingina da jikin itacen bishiyar. Zuciyarsa ce ke raya masa anya ba zai gudu ya bar garin ba, ya gudu ya je ina? Ita in nan kuma fa yaya za ta yi idan ta ji labarin ya gudu? Gaskiya bai yi mata adalci ba. A ce babu shi babu Abulle, amma kuma fa yana tunanin irin badaƙalar da za a kwasa a garin. Gara kawai ya gudu, idan ƙura ta lafa ya dawo, idan ya so inna ta ji da su. Yana gama tunanin ne ya miƙe ya fara cusa ƙafarsa cikin kwaftarsa tamkar mai shirin zuwa kiwon shanu. Ya yanki jeji ya hau tafiya. Garbati, ina fatan ka tura Salele ya tafi duba ɗan nan, duk hankalina yana gare sa. Inna Talle ta tambaya lokacin da ta dogaro sandarta ta fito daga cikin ɗakin da aka yi mata masauki. A'a yaya, ke da baki da lafiya kuma sai ki fito. Da dai kin zauna waje ɗaya ne, kin ga jikin naki duk ba ƙwari. Dalu da ta taho da sauri ta riƙe innar ce take magana. In dai ba Hamisu na gani a gabana ba ai zama bai ganni ba. Gara kawai in fita in nemo ɗana da kaina tunda na ga ku ba ku damu da ɓatar nasa ba. Da ɗanku ne ya ɓata cikin ku ba mai zama a gidan nan. Da ya ki yi haƙuri, ana iya bakin ƙoƙari wajen nemo sa. Za a gansa nan ba da daɗewa ba. Za ki sake ni ko sai na doke ki da sandar nan? Kuna nan zaune ku ci ku sha hankali kwance ne za ki ce ana ƙoƙari. Ina shi mijin naku? Kai Garbati, ka zo ka maida ni mai ludaya ko kuwa? Ki yi haƙuri, ya tafi kai Salele can mai ludayan, daga can zai wuce jinjin ɗin. Au, sun tafi? I, sun tafi. To ai shi kenan. Yanzu kam zan ɗan samu natsuwa, Allah ya sa a dace. Amin yaya, mu je ki kwanta. Ke ni barni kwanciyar kamar wata ruwa, barni a waje na sha iska. To mu je ga tabarma can sai wannan ai iskanci ne, hatsin ne ake bar yara suke wasa da shi. Garbati ya fara sababi lokacin da ya shigo gidan. Da sauri Delu ta fara bubbuga hannunta a baki alamar yayi shiru. Ai kamar ta ƙara tunzura sa. Lallai Delu baki da mutunci. Ina magana kina yi min nuni da in yi shiru, wato ga sakare ko? Ya nufo ta kamar zai kai mata duka. Wa nake ji kamar muryar Garbati? Da sauri Delu ta ce, i shi ne, har sun dawo ne? I, da yake fitar wuri suka yi zuwa mai ludayin shi yasa suka dawo da wuri. Sai yanzu ya fahimci kan me ake zancen. Iyaye na dawo da yake mun fita da wuri. To sannu da dawowa. Ya juya yana tunanin nacin yayar tasa. Ta daɗe sosai a titin tana tunanin yadda za ta yi ta tsara abin hawa, daga bisani ta sanya hannu ta tsare mai mashin. Ganin da ta yi mutane da yawa haka suke yi, domin a tsayuwar da ta yi mutane da yawa sun tsare kuma sun tafi. Da ƙyar ta iya tuna sunan tashar da mai mashin ɗin zai kai ta. Ganin da ya mata wata kala ya sa ya caje ta Murtala 5. Bata damu ba. Babban burin ta kawai ta ganta cikin motar da zai kai ta gida. Suna barin wajen Hamisu yana yankowa ya nufi gidan Alhaji Shitu domin aiwatar da aikinsa. Ya yi sa'a kuwa.
Akwai aiki. To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba za mu tashi inda muka tsaya.